Shedan a duniya ba abin da yake jin daɗi. Duk ɓarnar da za ka yi a duniya, ɓarnar da ya fi so saki. Shi saki uku da ake ta zancen saki uku, a lokaci guda aka yi saki uku, ko ɗaya ɗaya daban-daban ne aka saki uku, ko aka yi ɗaya aka yi biyu a haɗe, ko aka yi biyu aka yi ɗaya, duk ba shi ne abin kallo ba, yaya aka yi saki shi ne abin kallo. Shi sa kullum muke cewa, kamar yadda malamanmu suka ce, al-ilmu fi shuruhi ba'da tahsilil mutuni. Ilimi na cikin sharhuna, amma sai ka fahimci matanin littafi. Da yawa shi karatu daban, ilimi daban. Akwai karatu da yawa mara ilimi. Amma in mun tashi fatawa, fatawan nan tana da ƙa'idoji da aka yi littattafai daban-daban akan fatawa. Don kawai su karantar da kai ya za ka yi fatawar. Kuma mafi yawan littattafan usulul fiqh a ƙarshen su can sai an yi magana kan mufti. An yi magana kan fatawa. Fatawan nan tana da ƙa'ida, tana da tsari, kullum muna faɗa. Abin da za ki kalla akan saki ukun nan, na ɗaya, shin ya sake ki kina al'ada ne? To kin ga saki ana al'ada ba saki ba. Saki ana al'ada ba saki ba. A saki mace tana al'ada, wannan ba saki ba. Ko kuma daga ran da kika yi wanka na al'ada zuwa lokacin da ya sake ki an samu saduwa, shi ma wannan ba saki ba ne. In ya zama daga ran da kika yi wankan al'ada zuwa lokacin da ya sake ki an samu saduwa, wannan ba saki ba ne. Matuƙar an samu saduwa tsakanin tsarki da tsarki, wannan ba saki ba ne. Ko kuma ya sake ki kuna cikin musiba da tashin hankali da faɗa, a fasace kawai zuci ya sake ki, shi ma wannan ba saki ba ne.
Cikin fushi.
Ko kuma ‘yan uwanki ne suka takura shi da musifa, kawai ya ga ya sake ki ya huta, ko kuma ‘yan uwansa ne suka addabe shi, ko kuma ke kika addabe shi har ma ya ga kawai abin da ya fi masa sauƙi kawai ya sake ki. Duk waɗannan ba saki ba ne. To kin ga sai an koma an dubi wannan. Saboda Ubangiji ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fadalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullah. Da kuma hadisin Ibn Umar, ko da wasu ne masa tawili. Na biyu, saki uku lokaci guda, ko a ɗauke shi ɗaya ko a ce babu shi, kamar yadda Sa'id bin Musayyab ya yi magana akan a ɗauke shi ɗaya. Haka kuma in kika yi, aka yi miki saki biyu lokaci guda, shi ma ko a ce ba saki ba ne ko a ce saki ɗaya ne. Da haka kawai saki uku ba shine ma'auni ba, ai mata saki uku, kamar yadda misali ya afku kwanakin baya da muka faɗa, kawai mace daga mijinta sun zauna shekara 50, kawai ransa ya ɓaci, suna cikin rigima, kawai ya ce ya sake ta, kawai wata ‘yar uwarsa ta ce, ah, ai daman sai miki biyu sun zama uku, mahaukaciya. To waye gaya miki dan cewa da can an yi saki biyu yanzu an yi wannan, ba kiya ganin ba a cikin hayyacin sa yake ba? Kuma ran da duk mutum ya zama ne ya zauna da mace shekara 50 ya zo ya sake ta, ai halin da yake ciki na ɓacin rai da takaicin da yake ciki ba ƙaramin abu ba ne wanda ya jawo shi har aka zo aka yi wannan sakin. Da haka ba za ka yi ba. Shi yasa muka ce hadisin Ummu Rukana da Abu Rukana, ai annabi ya ga ya ce mana. Shi yasa Ibn Hajar ya kashi a Bulugul Maram, kuma shi yasa Ibn Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya yi ta yin bayanai mai tsawon gaske saboda ya nuna mutane yadda abubuwa suke. Kuma malamai sun yi ta rubuce-rubuce a kan saki saboda ba abu ne mai sauƙi ba. Shaiɗan a duniya ba abin da yake jin daɗi. Duk ɓarnar da za ka yi a duniya, ɓarnar da ya fi so saki.
Subhanallah.
To mu kuma tunda abin da shi ɗaya yake so kenan saki, to mu ko mun kama hanyar yaƙin sa kenan.
Sosai ma.
Mu ko ba za mu yarda shi sakin ya zo ba.
Gaskiya.
Tunda shi so yake a yi saki, to mu kuma ba za mu bari a yi sakin ba.
Masha
Kamar yadda Malam Abdullahi na Gwandu yake cewa, komai raunin nassi ko raunin dalili, in dai zai taimaki kada a yi saki, to wannan nassin ko kuma dalilin mai rauni da zai hana saki ya fi sahihin da ya ce a yi saki.
Da Abdullahi Gwandu.
Ijma da Abdullahi na Gwandu. Da haka mu akan wannan muke, ba za mu yarda aure ya mutu ba sai ya zama dole, sai ya zama rabuwa ce mafi alheri. Yawwa.
Yanzu malam ta yarda a maida ita kenan.
Ƙwarai kuwa. Ta yadda ta koma gidan mijinta kawai. In ma ya soma cewa ai zaman zina suke, ita ce oho, ku kuka bin haka, Allah bai ce mun ba, Annabi bai ce mun ba, ku kuka bani wannan hukuncin.